Samu da rashi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na riƙe ki da wasa ba.
Samu da rashi wannan nufin Allah ne, shi so rayuwa ne, ba za na riƙe shi da wasa ba. Kai ka zama komai na, ciko na mafarki na, mai gyara tunani na, ka bani masauki, abincin ruhina, na dama da haunina, guda a cikin ƙalbina, na kira ka da sarki, na yi ladabi, na rusuna, zan yi maka dukkan abin da kake so, babu harafi wanda zai sa so wani ba kai ba.
Samu da rashi.
Samu da rashi.
Samu da rashi. Samu da rashi. Taban ƙaunar ki kamar zane ne a cikin wani dutse da ba zai goge ba. Ni dai na soki da rai da jiki ne, cire min sartse ki min maraba. To da haɗari in baki so ni ba, za na faɗa ko baki ji ni ba, amona ba zai zama wasa ba.
Samu da rashi.
Samu da rashi.
Kai ne ni, ni ce kai, ba shinge a tsakaninmu. Sirrina, sirrinka sai mai ajiya mu rufe shi.
Ke ce ni, ni ne ke, so shi ne sanadiyar mu, zaɓina, hubbina, ke ce ganda da makoshi.
Dare ko rana.
Tabbas akwai wanda yake bin rayuwar Rukayya.
Rana.
Dan baya so ta aure. Shi yasa ni ma yake bibiyar rayuwata.
Kai, Imran! Mun ma ka shedi, ka ƙi ka je, amma ina ga so kake sai ka rasa ranka ko?
Dan me zan ji ka shaidan ku? Bayan so kuke ku raba ni da wanda nake so a rayuwata.
Kai malam dakata. Na faɗa maka akwai wanda ya fi ka ƙaunarta, kuma shi zai aure ta ba kai ba.
Ƙarya kake yi, babu wanda ya fi ni ƙaunarta kuma babu wanda ya dace da aurenta face ni.
Kana da taurin kai, amma bari ka ji wannan kashedin na farko. Lallai idan baka rabu da yarinyar nan ba, ina mai tabbatar ma za ka rasa da rayuwarka, ka tabbata. Kai masa allura wacce za ta ɗauke su tsawon kwana 2 ba tare da ya san inda yake ba, yanda 'yan uwansa ma za su yi tunanin ya wuce. Ka gane ko?
Ko zan mutu ba zan daina son Rukayya ba, kuma matuƙar ina numfashi, gara ma ku kashe ni kawai.
Lallai kuwa zan raba ka da ita yanzun nan ma kuwa.
Kowa na gidanmu ya ɗauka na mutu. Aka yi man wanka, aka yi man sallah. Washe gari aka kai ni cikin kabarina, minti kaɗan da tafiyar kowa.
Waɗanda suka yi min abin suka zo bakin kabarin nawa da aka binne ni.
Kai, wanne ne kabarin nasa ne? Wannan ne? Lalle kuwa na san ya ji wannan kashedin. ‘Yan uwansa ma sun tabbatar cewa za mu iya kashe shi. Don haka, ka san me ya sanya ban kashe shi ba? Ya taɓa saya wa mahaifiyata magani a lokacin da take asibiti. Wannan dalilin shine ya sanya ba zan kashe shi ba. Shine don haka ku tone shi.
Lafiya?
Eh, wata kuma abin da ke faruwa kawai dai mun zo mu sanar da kai ne cewa dan ɗanka yana raye bai mutu ba.
Kamar yadda za ka gaya mun wani ɗana bai mutu ba. Mutumin da ni da kaina na saka shi a rami da hannuwana na masa addu'a na saka shi a rami, ka zo kuma ka ce min wani ɗana bai mutu. Kai ban son shashanci da Allah, kun ji? Ni ku banni ma da abin da ya dame ni da Allah da Annabi. Da Allah da Allah da Allah ku tafi ku da Allah da Annabi ku tafi.
Eh, ɗan ɗanka na raye. Idan baka yadda ba kuma ina da shaidar da zan gwada ma cewa ɗan ɗanka na raye.
Ki ji Allah. Wani haukan wannan shine ake ce ma haukan banza wannan. Ya za a yi ni in binda yaro da hannuwa na ka zo ka ce min wani ina maka bayani ba ka ganewa.
Ka gani nan wurin.
To ya aka yi haka? Ya aka yi haka?
Dalilin da ya sanya shine mun masa allura ta tsawon kwana 2 ne yanda ku ba za ku iya gane cewa yana raye ba.
Yanzu a kan riƙe ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa dan Allah da Annabi yanzu ina ɗana yake? Ina ɗana yake nake gaya maka, ina yake?
Dalilin shine yana soyayya da wata yarinya Rukayya, mun ce ya rabu da ita kuma ya ƙi rabuwa da ita. Don haka idan kana son ɗan ɗanka ka ja masa kunne, idan kuwa ba haka ba zai yi mutuwa ta gaske.
Dakata, dakata da Allah, wallahi tallahi tallahi na rantsi da Allah ya rabu da ita mai suna Rukayya ma ba Rukayya kuka ce ba, to na rantsi da Allah mai suna Rukayya ma ba su ƙara gaisawa da ita. Dan Allah ina yake? Ku nuna min shi dan Allah, ku kai ni in ga ɗana dan Allah.
To shi kenan, tunda ka ce haka, amma lalle wannan magana kakka yadda hukuma ko wani ya ji, don idan ka sake wani ya ji.
Wallahi ba wanda zai ji, wallahi ba, la ilaha illallah, a'a ba wanda zai ji, na maka alƙawari, wallahi ba wanda zai ji. Dan Allah ku taimake ni in ga ɗana.
Ɗanka yana tare da mu, don haka za mu iya zuwa ka taho da shi, amma da sharaɗi wannan maganar kan hukuma ta ji ko wani ya ji.
Na yarda, na yarda, na yarda, da Allah ku yi magana, ku kula mene? Ku yi magana. Daga ni sai ku, amma a taimaka a nuna mun yaron nan dan Allah.
To shikenan.
A nuna mun yaron nan.
Tunda ka yarda wani ba zai ji ba. Ka zo mu je ka taho da ɗan ɗanka.
Tun daga nan iyayena suka man gargaɗi. Suka ce muddin ina so in zauna lafiya to ko sunanki kar su ƙara ji na ambata. Hakan ya saka ni a damuwa wadda bana iya gane komai. Dan Allah Rukayya ki yi haƙuri, kada ki yi tunanin na yaudare ki. Dan kar ki ga ina rayuwa ta ki yi tunanin ƙaryar mutuwa ne maki. Mama, ku yafe mani.
Ba komai. Maganar da duk kai ni na gamsu da ita. Allah ya saka maka.
Duk wani mai bibiyar rayuwarta, Allah yana kallon shi. Allah kuma zai saka mata.
Na gode da halaccinka a Ubangiji Allah ya saka maka da ninkin ba ninkin, Allah ya saka ma da mafificin alkhairi.
Samu da rashi, samu da rashi.
Kano, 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 saura biyu, ciko Kano, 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 saura biyu. Kano, Kano. Eh, Kano ne malam, tafiya ne?
Eh, tafiya.
Yawa, to ga mota.
Nawa ne kuɗin?
Naira 1,500 ne.
Okay, wannan ce mota?
Eh, wannan shiga ka aje jakarka. Kano, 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 Kano. Kano, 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 Kano. Kano, Kano, tafiya ne malam yawa.
Mu ga wayanka?
Na?
Mu ga wayanka.
Wayata. Me kika yi da wayar?
Sai ka ce wanda kake zargi na?
Su fa yanzu maza ba a yi musu haka. Ba a zaga musu jiki ga baki ɗaya, idan ba haka ba ke ce a wahale.
To amma me yake nufi da hakan?
Ina nufin duk sanda ya kira ki, ki dinga ja masa aji. Ba wai da ya kira ki ki dinga ɗauka ba.
Me yasa take mun haka ne?
Kowa ya sai rariya tabbas za ta zubar da ruwa. Na baka shawara ka rabu da ita domin wallahi.
Dakata!
Ni fa ban ga amfanin dalilin da zai sa ki kira ni ba.
Shi kuma da wa yake waya haka?
Abdul, zan iya yin komai akan ka, wallahi ina son ka.
Allah ya isa. To idan kina so na, shi kuma Ridwan fa?
Ni fa da tun farko ina kula Ridwan ne, amma ba wani son shi nake yi.
Tun da nake ban taɓa jin a raina cewa ina son wata ƴa mace kamar yadda nake son ki ba, amma da wulaƙancin da kika wannan cin amana da yaudara, ki rasa ma wanda zaki so sai abokina amini na.
Bari in ɗaga.
A'a, kada ki ɗaga.
To amma me yasa kika ce karin ɗauka?
Na faɗa maka cin amanar da aminin ka yayi, baka ga ƙoƙari na ba shi.
Dakata Anisa. Ni na san akwai mai naƙisan da kike shiryawa, macuciya kawai.
To ke yanzu me riba kin raba mu?
A furance ta ce tana son ka?
Ƙwarai ma kuwa.
Ƙwarai kuwa, domin ni shaida ne akan ido na hakan ya faru. Ko za ki ƙaryata ne?
Don Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Wallahi shirin sheɗan ne da kuma zuciya.
Ya isa dan Allah Rahama. Ni ba na son ganin ki, ki tafi.
Yaƙi a soyayya, yaƙi a soyayya, yaƙi a soyayya, yaƙi a soyayya. Ana je komai a shirya in an yi saɓani. Yawan faɗa kan so shi ne ake kira rauni. Harshe haƙori ma idan sun ka samu ruɗani, suna shiri sa'in da ba wanda zai fahimce su. Yaƙi a soyayya ake kira samun kulawa. Yaƙi a soyayya ake kira kishin masoyi. Yaƙi a soyayya ake kira samun.
Sarki raya, sarki raya.
Labbaika oga.
A warosa. Sarki raya, sarki raya. Shi ne ganja.
Babu wani alkawari da kai a kanta. Ya zama dole ka rabu da wannan yarinyar. Ko tare aka haife ku.
Ni burina a kullum ta yi rayuwa mai daɗi.
Zuciyata ta ki amincewa da yarinyar na a matsayin matar da zan aura.
Na yi farin cikin jin wannan.
Kai waye a cikin rayuwata da zaka ce me ya haɗa ni da shi?
Ni ne rayuwarki, kamar yadda ke ma ke ce rayuwata. Kamar yadda ba zan iya rayuwa babu ke ba, haka ke ma ba za ki iya rayuwa babu ni ba.
Ƙarya kake! Sai dai kai ne ba za ka iya rayuwa babu ni ba, amma ni zan iya rayuwa babu kai.
Malam, kai kuma waye?
Ya za ka zo ka rusa mana farin ciki?
Kaga dalla malam ka saurara, ba da kai nake magana ba. Domin sanin ni waye a gurina ba alkhairi ba ne a gare ka.
Daban wahala tantance murmushin budurwa akan fuskar masoya uku. Wa ta fi so, wa ta tsana, waye zaɓin iyayen nata?
Kai!
Babs Media Concept su suka ce ku dora ta wannan mai fita da lakabin suna kamar haka haka. Ƙaddarar masoya.
Amira ce fa ta mare ka. Kamata ya a ce kana cikin farin ciki. Dama a ce wannan daman ni na same ta. Dalla yi mana dariya.
To in har shi talaka ne, da kai da kake faɗa kana ce mai talaka, da kai da shi ani ban ga bambanci ba.
Kowa sai ya mutu a nan wajen. Kun san a bala'in da kuke cikin nan kuwa?
San me yasa baba bai san aure na da Haidar ne mai.
Kamata yayi yanzu mu je police station mu yi report.
Na haife ki ne saboda ke ma kin ingantacciyar rayuwa kamar yadda na ingantacciyar rayuwa. Kamar yadda iyayena suka bar ni zaɓi, na zaɓi ubanki a matsayin miji. Ke ma Allah yadda haka zaki zaɓi.
Fagen masoya uku, kowanne da nasa ta'annata. Ya yi matashi bisa ƙoramar maciji. Kafin ya ankara ya jikkata rayuwarsa.
Ba zan taɓa bari jinin kai zuba a ƙasa ba, saboda ina son ka.
Babu abin da ke riƙe so in ba zuciya da rai ba. Sannan yana da
Kai ka san muhimmancin jinin nan da ka zubda a ƙasa? Ka san muhimmancinsa?
Akwai dalilai ba kowa ya san.
Na tsane ka!
Zuciya makullai kice.
Na tsane ka!
So ba
Ba na son ganin ka!
Ba mulki yake nufi ba.
Ƙaddarar masoya. Shirya shirin Umar Babs Ɗorayi.
Za mu je ko a shi ko a mu. Kai ware da Allah fannan.
Babu wata ero finishing class.
Ni ba kashe kaina zan yi, haukacewa zan yi.
Shiri da saƙe-saƙen zuciyar tasa babu alheri. Labari da tsarawar shirin Abdul Intelligent.
Ni na san Danja zai iya yin komai idan ya ga an taɓa ki.
Sun ja fage sun ja daga, wa yake shirin
Ni kike tambaya ma akan me?
Ba ta umarni Muttaka Laziyo.
Amira da kake gani jinin jikina ne wanda yake gudana a jikina. Idan aka rasa jini a jikin mutum, me kake tunanin zai faru?
Mutuwa.
Lalle ku jinin jikinka zai kare, sannan kuma idan ka mutu babu wanda zai damu da mutuwarka. Ko kana so ko baka so, Amira ta wace.
Ƙaddarar masoya zai zo muku akan manhajar YouTube channel mai lakabin suna Babs Media Concept. Ƙaddarar masoya.
Duk da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan sannan za mu gane abin da ake ciki.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da magana ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu. Wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon alƙali.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali.
Ya za mu yi?
Dole da dare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Cai baya wani 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamace ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo bai zama koma ba ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce, sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection, ya gano ƙofar gidan nan an share, waye waye, haka ake yi.
Kafin a zaɓe mu, wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwa na da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a. Mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su.
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Me amfanin cutar da talakawa? Abin da man ya wadata kawai.
Dan kidnapping ne, dan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.